الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم، يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها، حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم، وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 8 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 8 ga watan 3, shekara ta 2025. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratul Zumar, amma dai tafiya ta yi nisa, mun kai can dab da bakin boda. Ban sani ba ko ana rama za ka tuna mana inda muka kwana.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Allah madaukin sarki ya ce wasiqal ladina tagaw, za a tattaro waɗanda suka yi takawa suka ji tsoron Allah. Ina za a kai su? Allah ya ce ilal jannati, zuwa aljanna. Masu takawa ranar tashin alkiyama za a gan su layi layi, za su shiga ina? Za su shiga aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Allah ya sa muna cikin su.
Abdullahi ya gaya maka nawa ne kuɗin
Yayin da za su shiga aljanna nan za a gan su zumara, group group, haka za su shiga aljanna.
Yawa. Kai kuma sai ka
Masu sallah akan lokaci za su shiga aljanna. Masu azumi za a zo da su a buɗe masa ƙofar shiga aljanna. Masu fidda zakka za a buɗe masa ƙofar shiga aljanna. Masu tarbiyyar yaya mata da suke wa mijinsu biyayya, haka za a yi ta kira. Masu sadaka, domin ƙofofin aljanna kowace ƙofa akwai waɗanda su ne za su shiga ta ciki.
Na'am.
Masu azumi, in Allah ya da za a kira mu ta Babur Rayyan, wata ƙofa da ake cewa ƙofar Rayyan. Wannan ƙofa yadkhulu minhu sa'imun la yadkhulu ma'ahum ghayruhum. Masu azumi kadai za a kira su shiga ta wannan ƙofa. In Allah ya da in mun shiga daga nan sai a rufe. Duk wanda bai azumi ba, ba zai shiga ta wannan ƙofar ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce akwai wanda za a kira shi ta kowace ƙofa. Duk ƙofofin nan gaba ɗaya babu ƙofar da za a kira shi a ce zo ka shiga aljanna ta nan ba, saboda ya yi qualifying ya shiga aljanna ta wayannan ƙofofin gaba ɗaya. Cikin wayannan mutane akwai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana cikin waɗanda suka yi qualifying. Kowace ƙofa na tashi alƙiyama tana ya Abubakar zo ka shiga ta nan. Kowace ƙofa mala'ikun da ke gadin wannan ƙofa sai sun kira Sayyidina Abubakar sun ce zo ka shiga ta nan. Allah ka sa muna cikin masu shiga ta wannan ƙofofi. Ke kan ba sai an kira ki da ƙofofin duka ba. In da Allah ya taimake ki an kira ki da ƙofa ɗaya sai ki gode wa Allah. Me ake buƙata a shiga? Inda kika samu kika shiga to kin sha. Ɗaya daga cikin magabata yana jin Sayyidina Umar ɗan Khattab yake cewa da ranar tashi alƙiyama zan ji ƙafata ɗaya ta dama ta shiga aljanna, amma ta hagu tana waje bata shigo ba. Yace hankali na ba zai kwanta ba sai na ji ita ma ko kafar hagu ita ma ta shigo cikin aljanna. Shi Kenan hankali mai kwanciya ba a samun natsuwa sai an shiga ina? Sai an shiga aljanna. To shine wasiqal ladina taqaw ila aljannati zumara. Wannan yake nuna masu shiga aljanna a lahira su ne masu takawa. Marasa takawa ba sa shiga aljanna. Shi yasa aka ce allazina taqaw. Maimakon a lissafa ayyukan da suka yi, sai aka ambaci kawai takawa, saboda ita ce ƙashin baya. Duk inda kuma kaji Allah madaukakin sarki ya ambaci masu shiga aljanna, sai ka je ambaci takawa a ciki. Ya za mu gane wannan? Allah ya ce qul a'udhu bi khairin min zalikum.
قل هل أنبئكم بخير من ذلكم؟
Qul a'udhu.
قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Allah ya ce kul ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aw nabiyukum bi khairin min zalikum, in ba ku labarin abin da yafi alkhairi fiye da tara kuɗi, da tara mata, da tara 'ya'ya, da tara abun hawa, da tara kayan abinci a nan duniya. In faɗa muku abin da yafi wannan alkhairi. Sai Allah ya ce lillazina taqaw, ga masu takawa, jannatu, akwai irin aljannatayya ta janibi ta hal anhar, wacce ƙoramai ke gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha, in sun shiga za su dawo a ciki, wa azwaju, kuma a cikin aljannar akwai mata, matan aure, mudahara, tsarkaka, ba ta fushi, ba ta yaji, ba ta haila, ba ta jinin biki, ba ta istihaba, ba ta murguɗa wa miji baki, ba ta satar kuɗin cefane. Wa azwajun mudahara, ita tsarkakakkiya ce, kowane irin aibi ba ta da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matan aljanna ko kaki ba su yi, ba sa face majina, ba sa tofar da yawo saboda tsabar tsarkin su. Amma ba wata ce mata aljannar ba, in Allah ya dake ce mata aljannar ba wata bace. Ina ba ta fahimci wannan. Matan duniya da ta bi Allah ita ce za a yi kuskure ma hakan nan, a dan mata panel meeting, a canja mata sabon fenti, ko sai ta zama matar aljanna, sai ya sa ta a cikin aljanna. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am, akwai matan da Allah ya halice su a can a matsayin matan aljanna, amma matan mu na duniya da suka bi Allah suka shiga aljanna sun fi su kyau, sun fi su matsayi, sun fi su daraja a cikin aljanna. Allah ta'ala ya samu dace. Wa ridwanun min Allah, da kuma yadda daga Ubangiji, wanda Allah ya ce ya yarda da kai ya ba fi daɗi fiye da ce ya baka aljanna. Kenan kun ga wayannan Allah ya ce ya ba su aljanna, amma mai sifar su da ta yi qualifying da su har aka ba su aljanna? Sai Allah ya ce lillazina attaqaw, ga waɗanda suke da me? Takawa. Allah ya ce innal muttaqina fi jannati.
إن المتقين في جنات وعيون.
Ya sake cewa innal muttaqina fi jannati.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Ya sake cewa innal muttaqina fi jannati.
إن المتقين في جنات ونهر.
Yace inna lil muttaqina.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Sake cewa inna lil muttaqina.
إن للمتقين مفازا.
Menene mafaza?
حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا.
Full stop, full stop, full stop ala rabbi. Duk wannan ayoyi wani sako suke isarwa shine masu takawa yan aljanna ne. Masu takawa yan aljanna ne. Inda muttaqina fi jannatin wa na'im. Masu takawa suna cikin aljannatayya da ni'ima. Inda muttaqina fi jannatin wa uyun. Masu takawa suna cikin aljanna da mare-mare na ruwa. Inda muttaqina fi jannatin wa nahar. Masu takawa suna cikin aljanna tare da koguna na ruwa da zuma da madara da giya. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Lalle masu takawa a wajen ubangijinsu suna da aljanna ta ni'ima. Inna lil muttaqina mafaza. Lalle masu takawa suna da wani babban rabo a lahira. Kamar an tambayi Allah mai babban rabon da za a ba su, Allah ya ce hada'iqa wa a'naba. Wasu irin gonaki ne, lambuna na aljanna waɗanda suke ɗauke da bishiyoyi na inabi, ji Allah maɗaukakin sarki. Wa kawa'ib atraba, za a ba su ‘yan mata waɗanda atraba tsararrakin juna ne. Shi yasa aljanna ba uwar gida ba amarya, duka gaba ɗaya lokaci ɗaya Allah ya halicce su. Kun fa yakun, shi kenan lokaci ɗaya. Ba wacce ta girme ‘yar uwarta da minti ɗaya, ba dai ta dinga zare mata ido tana cewa nan aka zo aka same ni, ni ce dan dafa sa'a ba za a ja da ni ba. To ba wanda ba za a ja da ke ba, duka lokaci da aka riga aka zo. Wasu da ku a gane karatu. Wa ka'san dihaqa, da kuma kofuna waɗanda aka cika su da abubuwan sha jus jus irin na aljanna. Da waɗanda za mu gane da aka ce mafaza, abin da ake nufi shine za a ba su me? Za a ba su aljanna ranar tashin kiyama.
Na'am.
Kenan takawa ita ce ƙololuwar abin da ake samun aljanna da shi. Wata za ta ce to menene takawa nan kan da sai da ita ake samun aljanna? Ba wani abu ne takawa ba, shine imtisalul awamir wa ijtinabin nawahi. Duk abin da Allah ya umarce ki, Allah ya ce ki sallah, Allah ya ce ki karanta Qur'ani, Allah ya ce ki azumi, Allah ya ce ki bi mijinki, Allah ya ce ki tarbiyyanci ƴaƴanki, Allah ya ce ki yi gaskiya, Allah ya ce ki cika alƙawari, Allah ya ce ki kyautata wa makwabta, Allah ya ce ki zumunci, Allah ya ce ki kaza, Allah ya ce ki kaza, Allah ya ce ki kaza. Duk wani abubuwan da Allah ya ce ki yi, ki iya bakin ƙoƙari ki. Abin da ya fi ƙarfi ki, ki bar wa Allah. Ki iya bakin ƙoƙari ki. Abin da ya gagare ki, ki bar wa Allah madaukakin sarki. Wajen tinabin da wayi, sannan duk abin da Allah ya hana, Allah ya hana abubuwa da yawa. Ya hana ki ƙarya, ya hana ki gulma, ya hana ki zuwa fati, ya hana ki zuwa buɗan kai, ya hana ki zuwa bachelor's night, ya hana ki zuwa kamu, ya hana ki zuwa wankan ango, ya hana ki zuwa ko duk wani ranar ba cuɗanya tsakanin maza da mata. Eh, duk ana cuɗanya ko? Ya hana ki zuwa Mother's Day, ya hana ki zuwa ƙauyawa day, ya hana ki zuwa bachelor's night, ya hana ki zuwa Arabian night, ya hana ki zuwa Indian night. Ka je Najeriya wa Indian night, ya hana ki da Indian night da kuma da shi haka. Duk wani abu da zai kawo gwamutsuwa tsakanin maza da mata, Allah ya hana ki. A ya hana ki sauraron kiɗa da tiƙar rawa a cikin ɗaki da cashewa, duka Allah ya hana ki. Allah ya hana ki ƙarya, ya hana ki gulma, ya hana ki ƙullawa kishiya sharri, ya hana ki cin zalin ɗan kishiya bai ji ba bai gani ba, ya hana ki ƙullawa uwar miji sharri, ya hana ki ga dai abubuwa da yawa, duka Allah ya hana ki.
To duk abubuwan da Allah ya hana ki nan, ki hannu iya bakin ƙoƙarin ki. Ki iya ƙoƙarin ki cewa kin bari. Saboda shi hani ana so ka bar shi gaba ɗaya ne. Amma umarni fa ana so kai gwargwado. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Ma nahaitukum anhu fajtanibu, wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum." Abinda na hane ku, to ku guje shi, ku bar shi gaba ɗaya, sharri ne. Amma abin da na umurce ku, ku iya bakin gwargwadon ƙoƙarin ku. Wannan shine abin da ake cewa takawa. Duk wacce ta yi gwargwadon iyawarta wajen bin umarnin Allah, sannan ta nisanci abubuwan da Allah ya hana, to wannan ta zama mai takawa. Ita ce ake magana kan ya aljanna. Allah ka sa muna cikin masu takawa.
Amin.
To shi yasa wannan aya da Allah ya karanta mana ya ce, "Wasiqal ladina taqaw ila rabbahum ila aljannati zumara." Waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, suka kiyaye dokokinsa, suka kiyaye shi. Akwai abin da mata ke cewa ka kiyaye ni, to shine ma'anar takawa. Ka kiyaye Allah. Mai ma'anar ka kiyaye Allah? Kar ka saba mashi, ka yi abin da ya ce, ka bar abin da ya ce ka bari. To za ta wani su ila jannati zuwa aljanna zumara, muka ce group group, gwargwadon nau'ukan kyawawan ayyukan da suka aikata. Allah ya ce hatta iza ja'uha, to yanzu sun iso ƙofar aljanna. Sanda za su iso ƙofar aljanna ɗin nan, sai Allah ya ce wa futihat abwabuha. A wannan ayar sai aka sa wawu, amma ta wajen masu shiga wuta sai aka ce hatta iza ja'uha futihat, babu wawu. Wannan hatta iza ja'uha wa futihat aka sa wawu. Menene amfanin wannan wawu din da aka saka a nan? Malamai suka ce ma'anar shi wa futihat abwabuha, ai wa abwabuha mufattahatu. Sanda za su iso ƙofar aljanna, kan su iso za a buɗe gate ɗin aljanna. Ba kamar gidan kurkuku ba ne, in za ka shiga gidan kurkuku ba za ka samu gate a buɗe ba, sai an dakatar da kai bakin gate, an ma tambayoyi, an yi rubuce-rubuce kamin a shiga da kai. Haka ake shiga wuta ita ma, sai an dakatar da kai bakin gate, an bata lokaci. Amma ita aljanna ta yi kama da shiga bila. Idan shugaban ƙasa ya nemo convoy zai shiga bila, zai zo ya samu gate ba a buɗe ba, ko kamin ya iso jami'an tsaro sun yi waya sun ce to ga shugaban ƙasa nan yana zuwa, an buɗe gate, kowa ya kame, ya sara, komai clear, yadda da ya zo me zai yi? Wucewa zai yi shi. To haka yin aljanna suke shiga aljanna, ba bata musu lokaci. Da farko ƙofar aljanna a kulle take, amma daga sanda aka buɗe to shikenan. Duk waɗanda suka zo ya za su same ta? A buɗe za su same ta. Amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe mana ƙofar tukuna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Ati babal janna yawmal qiyama." Yace zan zo ƙofar aljanna ranar tashi alqiyama. Lokacin ƙofar tana kulle, babu wanda ya shiga. Yace fa astaftihu, sai in buƙaci a buɗe ƙofar, in kwankwasa in ce a buɗe. Fa yaqulu al-kazin, a lokacin mala'ikan da ke gadin aljanna sai ya magana. Me zai ce? Sai ce, "Man anta? Kai waye ne da zaka zo kana kwankwasa ƙofar aljanna kana cewa buɗe maka?" Faqul, manzo Allah ce sai yi magana, sai ce, "Muhammad, ni ne Muhammad, ni nake kwankwasawa," sallallahu alaihi wasallam. Kaji wata magana cikin tawali'u irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faqul Muhammad. Fa yaqul, sai mala'ikan ya ce, "Bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak. Zo ka shiga ya kai masoyin Allah. Dama kai ne aka ba da umarni kai in kuskura in buɗe ƙofa wani ya shiga aljanna, sai kai ka shiga tukunna, kai ake so ka zama na farko wanda zai shiga aljanna." Sai abu ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙofa aljanna, sai me? Sai shiga. Shine na farko wanda zai shiga aljanna. To daga nan ne kuma sauran bayin Allah da waliyan Allah da sauran annabawa za a ci gaba da shiga aljanna. Amma annabi mu shine wanda zai fara shiga aljanna. Kai, annabi mu nan da girma yake da matsayi yake a wajen Allah. Shine hatta idza ja'uha Wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha. A lokacin mala'iku masu gadin aljanna sai su ce wa 'yan aljanna, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Mun ce 'yan wuta su kullama dakalat ummatul la'anat ukhtaha. In waɗannan suka zo za su shiga sai sun tsine wani ciki albarka. In sun zo za su tsaya bakin ƙofar wuta, ga 'yan wuta cin a ciki ana babbaka su. Kafin su shigo za su ce, ya ku 'yan wuta, tun da kuka saba wa Allah har ya fushi da ku ya kawo ku wuta, ba shakka kun cancanci tsinuwar Ubangiji, Allah ya tsine muku albarka. Na ciki sun ce babu matsala, kuma tun da aka kawo ku kun cancanci wannan tsinuwar, kuma Allah ya tsine muku albarka, ku ƙara so daga ciki akwai fili. Yadda ake shiga wata jahannama kenan.
Sallama.
Yadda ake shiga wata jahannama, Allah ka tsare mu, ka tsare mu. Amma aljanna fa da sallama ake shiga. Da me?
Sallama.
Sallama. Na ciki su yi sallama, mala'iku su yi sallama, masu shiga aljanna su yi sallama. Shi yasa Qur'ani ya ce udkhuluha.
Na.
Udkhuluha.
ادخلوها بسلام آمنين.
Ya sake cewa udkhuluha.
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود.
Ya ce da'awahum fiha.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce la yasma'una fiha.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما.
Ya sake cewa la yasma'una fiha.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
La yasma'una fiha lagawan.
ولا كذابا.
La yasma'una fiha.
Idan la yasma'una hasisaha kuma. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
La yasma'una fiha lagawan illa salama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa asiya.
لا يسمعون فيها. لا يسمعون.
Sai ka kawo ta.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما.
Oh, yanzu ka yadda akwai da kenan.
ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Na duk wannan ayoyi da suke nuna mana in za a shiga aljanna da me ake shiga?
Sallama.
Sallama ake shiga. A wacce yara Allah ya ce udkhuluha bi salam. An buɗe ƙofar aljanna, kan ji wata magana mai daɗi. Ana cikin aljanna, udkhuluha, ku shiga aljanna bi salam. Da me?
Da aminci.
A wancan ma Allah ce udkhuluha bi salamin amini. Ku shiga ciki da aminci kuma kuna amintattu, inji Allah. Me da adam yake buƙata a duniya? Aminci. Me yake buƙata a lahira? Aminci. Allah ka sa muna masu shiga aljanna da aminci.
Amin.
Ai ba abu mai daɗi a ce ran tashi alkiyama ga babanki a aljanna, ga mahaifiyarki a aljanna, ga mijinki a aljanna, ga ki a aljanna, ga 'ya'yanki a aljanna, ga Yafendo a aljanna, ga Yakubu a aljanna, Ga kishiyarki a aljanna, ga ya oh bata ita ga ki ji tsoron Allah, ita ma ya kamata da shi.
Da kishirki.
In babbar ya ce ga ya gana, ita ma ta shigo aljanna, ga ya kura a aljanna. In babbar ta ce ga ya gwargwar, ita ma ta gwargware ta shiga ina Ta shiga aljanna. Me yake da daɗi a duniya kamar wannan? Ƴaƴanki gaba ɗaya suke duba kin ga su a cikin aljanna. Babu mai daɗi kamar wannan. A wacce ayar Allah madaukakin sarki ce da awahum fiha, ai kalamuhum fiha, magana ƴan aljanna a cikin aljanna shine subhanaka allahumma, sarki ya tabbata gare ka ya Allah. Wa tahiyyatuhu, gaisuwar ƴan aljanna kuma shine salam, assalamu alaikum, gaisuwar ƴan aljanna ke. Allah ya ce wa akiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Maganar ta ƙarshe ita ce mai alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya gafarta wa. A suratul Radi Allah ya ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Mai mala'iku ke gaban aljanna.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Ya aljanna, Allah ya ce wal mala'ikatu, mala'iku yadkhuluna alaihim, suna shigowa wajen yan aljanna min kulli babin, daga kowace ƙofa. Amma mala'iku idan za su shigo mai suke faɗa wa yan aljanna? Salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabartum, saboda haƙurin da kike kuka yi. Kenan za ki shiga aljanna ne saboda kin yi haƙuri a nan duniya, kin yi haƙuri da yunwa, kin yi azumi, ha? Kin yi haƙuri da kishin ruwa, kin yi azumi, kin yi haƙuri da sanyi, kin yi sallah asuba akan lokaci, kin yi haƙuri da bacci, kin yi sallah akan lokaci, kin yi haƙuri kin bi miji, in ba haka ba za ki yi ba, sai kin yi haƙuri. Kin yi haƙuri kin zauna da kishiya lafiya. Ah? Kishiya kamar ciwon ido ne, sai haƙuri. In ba ki haƙuri da ita ba, ba za a zauna lafiya ba. Ƙarya nake? Wata mawaƙiya ta ce wai duk daɗin ku da kishiya, in ta samu wuri sai ta da ke. Wani yadda kuke zaune da kishiya lafiya, idan ta samu wuri da za ta zage ki babu matsala, to sai ta ɗana. Haka ne? Ta ce in gaya muku sunan kishiya, wai baba na daka gemu na waje, kishiya kenan.
Baba na ɗaga gemu na waje? Hayaƙi dai suke cewa.
To kishiya kenan, ba ta da bambanci da hayaƙi. Ta ce wai duk daɗin ku da kishiya, wai kullum burin ta tafi ƙofar ɗakin ki rufe, ko kina kabari ko kin fita. Ce wai wanda duk ya miki hanyar kishiya, wato ana da wani ajali zai sa da ke. Wani wanda ya miki hanya aka miki kishiya, to in zo iske ana rabon ajali na waɗanda za su mutu, to zai sa sunan ke ce wannan ba ka ba da da. Kai mata da Allah ku sassauta.
Da zaman banza.
Eh, da zaman banza gana aikin uwar kishiya. Ana su dare bukwai, in ji kishiyar mai doro. Ya na iya da abin da ya fi ƙarfin wuta, in ji wa?
Kishiyar.
In ji kishiyar ƙonanniya. Haka tara, in ji wa? In ji kishiyar mai geduwa. Ta yani biga, wai mai uwar kishiya ta zama kaza. Wato mata saboda suka tsani kishiya, hatta kar magana ku duk akan kishiya kare. Akan wa? Akan kishiya kare. Na'am, babu daɗi. Amma tun da Allah ya ce ayi sai ya haƙuri. Shine salamun alaikum bima Sabartu.
sabartu.
Ina kallon ana fira da wata yarinya a intanet. Wai da abin kishiya da a ce ki azumi 100 a jere, wanda fi miki sauƙi? Ta ce zan rinka ɗan ajiyewa ina hutawa, aka ce a ba a jere ake so. Ta ce ita yin azumi non stop sai na yi guda 100 a jere, aka ce da abin kishiya, eh.
Ta ce to gaskiya ƙara yin azumi guda 100 a jere. Aka ce ba ki ganin kishiyar nan in an kawo ta za ta taya ki aiki? Ha? Yau ita ke duti, gobe ki tana duti, za ki samu sauƙi. Ta ce a'a, da ƙarfi na bace ta zo ta taya da aiki ba. In ma so ake a taya da aiki, to a ɗauko mana ma'aikaci, ma'aikacin ma ba mace ba, namiji, irin ɗan daudu ɗan daudu haka. Wani ɗan daudu ɗan daudu haka. Wannan yana nuna muku yadda mata ba kwa son me? Ba san kishiya. Kuma kishiya na ba kanki za ta zauna ba. Ba kanki za ta Zauna ba.
zauna ba.
Ga matan ku fi maza yawa. Ina ce kowa ya aure mace guda ɗaya, sauran ba sai inda za ka yi su ba. Amma da za ka kuki ku daga kafa. Ga 'ya'ya mata Allah ya zarta ku da su. Allah ya me? Ya zarta ku da su. Ko kuna so su samu mazaje? Mazajen kun su ne 'yan kaɗan. Idan ba mu da ƙofa na aure fiye da mace ɗaya ba, to ya za a yi sai aure? Yanzu ba kun zo tafsiri ba? A cikin ku na gurin za a samu yadda sun zo da yara ƙanana. Da za ku ƙirga yara ƙanana sai kun samu 'yan mata a cikin su sun fi mazan yawa. A nan da za ku ƙirga. Me wanda yake nunawa? An fi haihu mata da yawa fiye da wa? Fiye da maza. Sannan mazan su fi saurin mutuwa. Me yasa? Yawanci kuna gida cikin natsuwa, maza suke buge-buge har su je su haɗu da mutuwar akan hanya. In ka ji an yi hatsarin mota, mafi yawan yadda suka mutu maza ne. Kidnappers maza suke ɗauka, 'yan Boko Haram maza suke kashewa, jirgin sama ya yi accident maza aka kashe, wane ne wane ne maza aka kashe, maza suke ta mutuwa. Sai ka samu mutum 10 waɗanda babansu ya mutu amma uwarsu tana da rai. Kafin ka samu guda biyar waɗanda uwar ce ta mutu baban yana da rai. Haka ne? Kai mata kuka kuma riga kun yi ittifaqi miji ne zai fara mutuwa. Kun riga ma kun yi wannan ittifaqi. Saboda ko taɗi kuke yi, a musamman wannan Allah ya azurta ta da yaya mata, an kawo amarya ta haihu ƴan tagwaye maza, to sai a zo a zuga uwar gida. Ta ce to ai Allah ne yake bara, ke matsalar ki kenan, da yi magana ke ce Allah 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 Allah. To yanzu ba yanzu ake ci ba, idan ta Allah ta kasance, menene ta Allah ta kasance? Wa zai mutu? Duk sanda mata suna yi suka ce to yanzu idan ta Allah ta kasance tsakanin ku da Allah, miji ne zai mutu ko ba ta ce za ta mutu? Miji. Ku kun riga kun yi tibaki da ta Allah ta zo, to miji ne zai mutu. To ku da har kuma yadda da haka mazaje ne za su fara mutuwa, to ya za a yi da sauran? Yau mijinki ya faɗi ya mutu ya barki da yaran ki uku ko huɗu ko biyar, haka ake suke gama rayuwar ki baki aure ba, ko za ki ta zama ne har sai Allah ya kawo saurayi da bai taɓa aure ba sannan ya aure ki? Ko kuma za ki samu wanda yake da mata ne ya aure ki ya ƙara fara da iyalinsa. Inda kika fi chance shine ke da ki aure mai mata, ya fi miki chance fiye da kice mijinki ya rasu ya barki da yara biyu, uku, huɗu, kice ke ba za ki aure ba sai saurayi da bai taɓa aure ba. To idan haka ne, dan me san da miji yake da nake ce ba ke daura da shigo gidan ba? Sannan da kin haifi yaya uku, huɗu, biyar, shida, na kin kasa kin tsare, ba ke da mai gida ya ƙara mata ba. Idan yau ta Allah ta kasance zama ke da kika mutu, wayannan yaran guda huɗu, biyar, shida, wa kike so ta riƙe miki su? Mahaifiyarki za a kai wa ta riƙe su? Ƙanwarki da ke gidan mijinta tana fama da nata yayan, ana kokowa da masara, idan za a ɗabi wayannan yaran guda bakwai a kai, ina yaran za su zauna? Wajen babansu ko? Ya ɗau nauyinsu.
To ke kaɗai ce matar shi kuma kin mutu. Ya yake so a yi? Yanzu kuma abin da ke jira shi ne sai a je a auro wata mara aikin yi. Kin tara mata 'ya'ya bakwai, sannan kike da kin hana ta ta shigo gidan saboda tsabar mugunta. Yanzu kuma kin mutu da zo ta zo ta reni 'ya'yanki guda bakwai, kina kabari. You are not serious. Ina tunanin kwakwalwarki akwai inda take da matsala. Akwai virus ya yi corrupting memory na kwakwalwarki. Idan virus bai corrupt, wannan tunanin da ake tunani ne na ai in kina da dabara yanzu sanda kike da rai ne zaki encourage din mijin din ya auro miki wacce za ta lura da yayanki. Idan ya auro wata ta zo, ki ta addu'a Allah ya sa a samu mai kirki. Idan ya auro ta ta zo, ki riƙe ta hannu biyu ki kyautata mata. Ki mata goma ta arziki, ku zauna lafiya da mutunci. Wallahi in dai ta ƙwarai ce, idan kika mutu za ta iya haɗa ‘ya'yanki da nata ta riƙe ku guda nawa. Haka ne?
Na'am.
Amma ki ba gida ya ce billahi lazi babu waje ta isa. Dan gidan ne wallahi babu waje ta isa. Ni kaɗai na zauna a cikin uwata, nan ma ni kaɗai zan zauna. Baki da hankali. Cikin mahaifiyarki ya kai girman gidan nan? Ɗan ƙarami ne shi sa kika zauna ki kaɗai. Wannan kuma gidan ɗaki wajen bakwai, ɗaki 12. Kina kwatanta shi da cikin mahaifiyarki. Ƙwaƙwalwarki sai ta taɓa, baki gane ƙwaƙwalwarki ta motsuwa. Yadda na zauna cikin cikin uwata ni kaɗai, to billahi ni kaɗai zan zauna a gidan nan. Ke, kin san ina mutum yake zama shi kaɗai kuwa? Wallahi kamar. In dai kina so ki zauna ke kaɗai, to tara mu sauke Qur'ani mai addu'a Allah ya kai ki inda zaki zauna ke kaɗai. Allah ya kai ki ina? Kabari. Nan ne zaki zauna shekara 1000 ke kaɗai. Amma ba duniya ba. Duniya Allah ya yi ta da sai ka zauna da wani. Saboda kai kaɗai ba ka iyawa, sai ka samu wanda zai taya ka. In ma kin hana mijin ya aure, ba ki zama ke kaɗai a gidan. Kina da masu aiki wajen guda uku ko huɗu a gidan, kuma mata ne. In ba ki sa ba mijin ba mai addini ba ne ma ya fara neman wata a ciki. Ke ba ki a nan kin tafi ofis. Ya san ba za ki dawo ba sai ƙarfe 3. Kowace ɓanna na iya faruwa a gidan. Wata baiwar Allah, mijinta zai mata kishiya. Suka zo na ce wance ta ce eh, ya ce na samu wata yarinya na natsu da hankalinta. Da ban natsu da hankalinta ba, ba zan baki labarin ba. Amma na ga alamar da tsatsiya ce, mun yi sa'a ya zama an dace. Ina so zan auro maki ita ta zama ƴar uwa da za mu zauna tare. Kun san mai matar ta ce? Wallahi buɗar bakin matar ta ce, mai gida ta ce, ita ce Allah maka albarka. Ta ce wallahi na daɗe ina maka addu'a Allah ya buɗa maka ka auro wacce za mu zauna tare. Ya ce ban gane ba. Kina so ki ce ba da kishi? Ta ce a'a ba na da kishi ba ne, ina da kishi sosai. Dan ina son ka da yawa. Amma ba kaina nake yi wa ba, ƴaƴana nake yi wa. Da daga ni sai kai ne. Yanzu Allah ya ba mu ƴaƴa guda uku, ga na huɗu muna tsammani yana kan hanya. Idan na tara maka ƴaƴa guda huɗu na mutu na baka da su, ya zaka yi da su? Wacce ka auro bata sanin ba ne za ta riƙe ƴaƴana? Sai ka ga bakin ciki a gidanka. Amma idan ka auro ta tun ina da rai, na riƙe ta, na kyautata mata, na mata goma ta arziki, in na mutu ba za ka ga bakin ciki a gidanka ba. Ya ce to ke kuma ya kika san za ki riga ni mutuwa, har kike a ran jami'in wa zai lura da ‘ya'yanki idan in ki mutu? Ta ce mai gida ya ce eh. Ta ce saboda nake ƙaunar ka da kyawawan halayenka, wallahi ban taɓa yin ibada ba sai na roƙi Allah kada Allah ya gwada min mutuwarka. Na roƙi Allah na riga ka mutuwa don rayuwarka ta fi amfani a cikin al'umma fiye da tawa.
Yadda za ka yi mun wankan gawa da kanka, ka samu likafani, ka yi limancin sallar gawa ta, ka ci gaba da yi mun addu'a har zuwa ƙarshen rayuwarka, kamar yadda manzon Allah ya wasu Khadija da su Zaid da Bintu Khuzaima. Mutumin ya ce wallahi na fashe da kuka, ta fashe da kuka har rana ta fito bayan sallah asuba ne ba mu daina kuka ba. Auren ya fita kai da ma na kawai kamar na fasa auren. Ta ce wallahi ba za a fasa ba. Aka ɗaura auren. Ya ce malam ka san wani abu? Na ce a. Ya ce yanzu tana da rai bata mutu ba, duk ƴaƴanta suna ɗakin kishiyar amarya, ta kwashe ƴaƴan gaba ɗaya suna ɗakin ta. Idan tana so ta ga ɗanta sai ta je ɗakin amarya. Yadda amarya ta riƙe yaran suka shaƙu da yaran, take nuna masa ke cewa to kaga abin da nake gaya maka, yaushe zan mutu wannan ta cuci yaran nan, saboda ta zauna da ta ji daɗin zama da ni. Amma haka kawai kin kaka gidan ko ina kin tattare, ke ce kura ramin ki daga ke sai yayin ki, ba wacce za ta shigo. Kuma rana ɗaya mala'ika mutuwa ya zo ya shaƙe ki, kin bar wa mutane yara guda shida. Wai yanzu da kike jira to a je a aure wata ta zo ta lura da su. Ita ce ba ta da aikin yi, ba ta san ciwon kanta ba. Ha, kin dasa wa ƴaƴanki bala'i idan bai sani ba. Ƴaƴanki kin rikita musu lissafin rayuwa gaba ɗaya. Duk abin da kike ga musulunci ya ce a yi ko ba daɗi, akwai maslaha a ciki, akwai wata hikima, ko da kin hango ta, ko da baki mai ba, ko da baki hango ta ba, saboda haka ki yi haƙuri. Shi ne salamun alaikum bima sabartu. Amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙuri da kuka yi ji Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana. Shi ne wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum. Mala'iku sun ce wa 'yan aljanna ɗibtu, jin daɗi ya tabbata a gare ku, kwanciyar hankali ta tabbata a gare ku. Fadkhuluha, ku shiga cikin aljanna, khalidina, kuna masu dawwama cikin aljanna. Allah ka sa muna cikin masu shiga aljanna da dawwama cikin aljanna. Na'am, ala rama sai Allah ya ce me? Na bi ala rama. Ɗibtu fadkhuluha khalidin.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Allah madaukakin sarki ya ce ha wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu.
صدقنا
Alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu. Ni ma da kira ka taro ne. An tada ni sun ɗauka na tashi, sai suka tafi suka dan ƙyale ni, sai na sake likimo. Sai da aka zo second round aka. Sai da aka zo second round tukuna aka tada ni. Shi sai muka gane raba riga da zuwa. Ya zama na magana wasu mintuna a gaba. Allah ba ya taimake da hanyar babu gosulo, wataƙila da sai da na yi su ba ba zan iya zuwa lokacin. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am. Mana alƙawari da muka yi masa biyayya a duniya zai ba mu me? Zai ba mu aljanna. Shi yasa da ma suka ce innahu kana wa'adan mas'ula. To ga wa'adan mas'ula din Allah ya cika mana yau, ya ba mu aljanna. Wa awrasana al-arda. Allah ya gadar mana da ƙasa aljanna gaba ɗayanta. Natabawwa'u minha haythu nasha. Muna zama a ciki, mu babbaje, mu kewaya, kuma daga nan babu tsufa. Yau rigimar duniya da ko tsufa aka bar mutane da ita ba ta ishe su ba. Ba tsufa, a ba yunwa, ba kishirwa, a ba ma shi fi daɗi ba. In ka sha giya a duniya ba za ka sha giya a ina ba, ba za ka sha ta aljanna ba. Ya Allah mun haƙura da ta duniya, Allah ba mu ta aljanna. Sau da kan aljanna ka kana dan zagaya da wata kwalba kan jalebi na. A nan duniya mun haƙura, amma a can ba. A can za a ɗan taɓa saboda Allah ya yarda, Allah bai haramta ba. Sai Allah ya ce fa ni'ma ajrul amili.
Madalla da ladar masu aiki. Su ne wa? Su ne yan aljanna. Shi akwai aikin da suka yi wa Allah, sai Allah ya shigar da su aljanna ta hanyar wannan aiki, amma da rahamarsa. Sai Allah ya wata magana, aya ta ƙarshe, Allah rama, wa taral mala'ikata.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم.
Na'am.
وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce wa taral mala'ikata, za ka ga mala'iku ranar tashin alkiyama. Hafina min hawlil arshi. Suna fareti sun kewaye al'arshin Allah madaukakin sarki. Mala'iku sun kewaye al'arshin Allah madaukakin sarki. Gefen al'arshi ko ina mala'iku ne suna fareti. Wa taral mala'ikata hafina min hawlil arshi. Yusabbihuna bihamdi rabbihim. Me suke faɗa da suka kewaye al'arshi? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim. Wannan shine zikirin da mala'iku suke yi a lokacin da suke kewaye al'arshi ranar tashi alkiyama. Allah ya ce wa qudiya bainahum bil haqq. Lokacin da kaga mala'ikun nan sun zagaye al'arshi suna yin tasbihi da tahmidi, to a lokacin ba wani dan adam a filin alkiyama ko aljani a filin kiyama. Allah ya riga ya gama hisabi, dan wuta yana wutar jahannama, dan aljanna yana aljanna. A lokacin ne za ka ga mala'iku sun kewaye al'arshin Allah madaukakin sarki suna subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Duniya ba kowa, kowa ya tafi zuwa masaukin shi. Allah ka sa masaukin mu muna aljanna a wannan lokaci.
Amin.
Allah ya ce to a lokacin ne wakila alhamdulillahi rabbil alamin. Za a ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ashe magana da za a faɗa ta ƙarshe bayan an gama hisabi gaba ɗaya shine godiya ga wa? Godiya ga Allah madaukakin sarki. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Na'am.